Tofa, babbar magana. Shin wai da gaske ne jarumi Adam A. Zango ya taɓa yi wa Nafisa Abdullahi ciki a yanda wannan bayani yake karaɗe social media? Ko kuma shin wannan labarin na ƙarya ne? Inda mai sauraro, a yanzu haka tabbas za mu ce muku wannan abu ya yi matuƙar fusata jarumi Adam A. Zango, ba ma shi kaɗai ba, har da masoyansa, wanda ana ganin cewa ba a tashi yaɓa wa Adam A. Zango wani abu sai wani abin tarkace ya taso a masana'antar Kannywood, sannan ake ɗauka a danganta shi da shi, amma ba abin arziki ba. Wanda wasu suna ganin cewa alaƙarsa da jaruma Nafisa Abdullahi a shekarun baya ne ya janyo suka faɗi cewar ya taɓa mata ciki har ta zubar. Wannan dalilin ne yasa ta tsani kafatanin ilahirin maza baki ɗaya, wanda har ta fito ta yi suka akan aure na cewar babu amfanin aure, ballantana ma ta je ta yi har ta bauta wa wani. Wanda mai sauraro, a yanzu haka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafa da shi a yanzu haka domin jin gaskiyar wannan al'amari. Amma kafin nan dai, za mu so idan har wannan shi ne farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga baka damar samun bidiyoyin waɗanda za mu dinga kawo muku a kodayaushe. Sannan kuma kada ka manta ka yi mana like a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment. Mun gode. Mai sauraro, a yanzu haka bari mu sa maka wani tsokaci akan wani malami da ya fito yi wa jaruma Nafisa Abdullahi, inda ya fito ya nuna cewa rashin ilimi ne tsantsa yake damunta, da kuma ballagazanci da ma rashin ilimi, da kuma bata san ma me ya kamata ta faɗa akan abin da ya danganci aure ba. To amma mai sauraro, a yanzu haka dai bari dai mu sa maka wannan bidiyo ka saurara ka ji da kunnuwanka. A yanzu haka dai ga dai bidiyon nan.
Wani cece kuce da naga ana ta yi saboda maganar wannan auren ta tuna mana har wata wai ko kamar ana cewa tana cewa ita ba za ta yi ma kyamar ma auren take yi, ba ta gama amfaninsa ba, kuma za ta je ta bauta ma wani. To gaskiya ba haka auren yake ba, ba haka Allah ya shar'anta shi ba. Malama, idan jahilci ne ya sa kika yi wannan magana, to Allah ya baki ilimi, muna miki fatan alheri. Mu ba so muke ki fanɗare ma Ubangiji ba, kuma ba buƙatar mu ne ki shiga wuta ko ki wasu maganganun da ba su kenan ba, duk da dai cewa wasu suna irin waɗannan maganganun saboda su samu followers, saboda za a ɗan samu kuɗi, su kuma masu ba da wannan abun kila su kalli followers ɗinta, kila su ba ta kuɗi. To ina idan kin samu followers, to aljanna ko to jahannama? Gara ki zaɓi kuma, to Allah ko zuwa ga shaiɗan, ina za ki tafi da wannan followers ɗin idan kin same su? Ko ba komai dai ki tuna Allah ya halicci Annabi Adam yana namiji. Da ya halicci Annabi Adam, sai ya halicci matar shi Hawa. Idan da aure wani abun banza ne kamar yadda ke kike faɗi, Allah ba zai wannan aikin ba. Kuma a cikin maganganunki akwai rena Ubangiji, domin Allah ba zai ta ba da umarni a cikin Alkur'ani ya ce fankihu ma taba lakum, ya ce wa ankihul ayama, ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Duk waɗannan ayoyin da Allah yake magana ayi auren nan, ayi auren nan, kuma duk ki ɗauka maganganun Allah banza ne. Kai, amma dai kina da kurakurai da yawa. Ina tausayin ki wallahi, wallahi ina tausaya miki. Idan jahilci ne ya ɗauke ki, to shikenan, amma idan son zuciya ne fa, za ki zauna kuma ki tambayi duniya mana, ki tambayi duniya, manya-manyan mutane, manya-manyan mata a duniya da aurensu. Cire ma wannan zamanin tukunna, dukkan annabawan Allah, wa ma arsalna min qablika illa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah ya ce kafin kai ya Muhammad, dukkan annabawa, duk annabawa a nan in mun ga dama za mu iya cewa har Annabi Isa, tunda Allah cewa bai aiko ba daga manzanni kafin kai sai da na sanya musu mata, kowa sai da na aurar masa. Akwai fa matar da Alkur'ani ya ce shi Allah ne ya ɗaura mata aure a sama, Yanzu Allah ne zai aikin banza ke baiwar Allah? Yanzu Allah ya ɗauki auren wata mata ya ce ya auren mu annabi, zawwajnaka ha, zawwajnaka ha, suratul Ahzab. Yanzu ke baiwar Allah kina ganin Allah yayi wannan duk?